Yau a Najeriya, arewacin Najeriya, mun san insurgencies ɗin da suke faruwa, banda kwana-kwanan da aka samu sauƙi, Zamfara, Katsina, Sokoto, Kebbi. Sai da aka zo rayukan mutane sun zama kamar dabbobi, ana kashe rai, ana abin da ya gana. Amma 'yan majalisunmu ba wanda yau za ka zo ka zaunar da shi. Kawai mutane sun yi tunanin ɗan majalisa aikinsa ya raba babur, ya zo ya Shinkafa.
Ko ya raba muku shinkafa.
Su waɗannan dattawan arewan da muke magana, ba ka fara ma jin amansu sai lokacin siyasa ya to.
Ƙwarai kuwa.
Su fara cewa wane ai ba mutumin arziki ba ne, ko kuma wane ya yi kaza, ko wane ya yi kaza. Mu abin da muke tsammani daga ƙungiyar da za ta jagoranci region kamar arewa shine ta zo da blueprint na yanda rayuwa mutanen arewa za ta kasance nan da shekara 50.
Manufofi kenan.
Sannan duk wani wanda ya zo zai jagoranci ko mulki ko wani abu a arewacin Najeriya, sai ya zo da norms da values ɗin da suke da alaƙa da wannan blueprint. Idan mutum ya zo da abin da ba wannan ba, to haƙƙinsu ne su fito su gaya wa mutane su enlighten ɗinsu.
To amma idan aka ce an yi haka, baka ganin, ba kwa tunanin cewa at the end of the day za mu zo mu zama kaman
Regionalist.
IPOB da suke ta ƙoƙarin cewa Najeriya ya faru ne ya ƙare a wannan region ɗin nasu?
Tare
Mu ma za mu fara tunanin cewa ai mu arewacin Najeriya ne. Duk abin da za ka yi a matsayinka na ɗan siyasa, ba Najeriya kake kallo ba, ita arewacin Najeriya kawai kake.
To ai ba haka ba ne, in dai da wannan reason din ne ma bai kamata ya ƙungiyar ba to.
To ai mu da dattawan Najeriya.
Sai a ce ƙungiyar dattawan Najeriya. Ai ba wai ba wai su ɗauki interest ɗin Najeriya ba a a wannan arewa ba.
gaba ɗaya
A'a, muna maganar developmental sector, ɓangaren ci gaba.
Ci gaba.
Duk wani abu da zaka zo, ba wai a ce wai ai an raba kaza a can, mu ma sai an ba mu. No, muna magana akan cewa menene ci gaba. Yau rashin tsaro a arewacin Najeriya yayi ƙarfin da mutum zai yi tafiya za a ɗauke shi, za a sace ka, za a ma kisan wulakanci. Muna tsammanin cewa a zo da blueprint cewa duk wanda zai zama shugaban ƙasar Najeriya, in yi shekara 4 bai samar da sauƙi a wannan yankin ba, to mu ba mu da ƙuri'a da za mu
Amma ba ka ganin cewar a sakamakon rawar da suke taka ne har ya kasance duk gwamnatin da ta mulki ƙasar nan, za ga cewa yawancin 'yan arewa su ake ba irin manyan manyan makamai? Ka san Misali yanzu, misali duba gwamnatin ta shuɗe ta marigayi Muhammadu Buhari, za ga yawancin dukkan manyan manyan mukamai na gwamnatin tarayya za ga yana hannun arewa, misali kamar shugaban DSS, custom da sauransu.
A ina ake ba?
Kaga duk wanda zai iya kasance kamar a rawar da suke taka ne kuma ka san su ba
To yanzu misali bari
To ni yanzu gaskiya
'yan siyasa ne.
Matsayinka na ɗan jarida, a matsayinka na ɗan jarida fa, misali wanda ka san harkar jarida, sai aka zo aka ce za ka ringa kula da harkar noma, da Allah da Annabi, ta ina za ka fara?
Na'am. A misali zan zo
Aka ce an baka shugaban manoma na Najeriya, ta ina za ka fara? Kai baka taɓa noma ba.
Kaga an ɗauki fil ɗin da ba naka ba.
Duk rayuwarka abin da ka sani harkar lecturing da harkar abin da ya shafi
Na fahimta.
Abin da ya shafi jarida.
labarai.
Neman labarai. Sai aka zo aka ɗauke ka aka ce kai zaka kula da rayuwar dabbobi, kiwon dabbobi da harkar noma.
noma ko kiwon lafiya.
Ta ina zaka fara? Kana buƙatar wasu sheet of people wanda za su dinga baka shawara.
Gaskiya ne. Shawarwari, haka ne.
Su kuma wayannan mutanen da zaka kawo cabals ne da working on their own interest. In ma kana da zuciyar yin kenan.
Haka ne.
Kan lissafa ka gani, muna da ministan tsaro guda biyu. Ɗaya tsohon gwamnan jihar Zamfara ne, ɗaya kuma wanda muke magana tsohon gwamnan jihar Jigawa ne.
Haka ne.
Shi manomi ne kuma ɗan kasuwa ne, wannan shi kuma ɗan siyasa ne.
To ba ga ba ka tunanin an ba su ne saboda su ma yankin nasu suna fama da matsalar tsaro ne? Kaga kenan kamar yadda bashi yake cewa inda mai ɗaki shi sai da ke masa yoyo.
Ina ganin
A'a.
Ka fahimta?
Wato
Inda su ma wannan rashin tsaro ya shafe
Share gidanka, in ka iya share gidanka yayi kyau, shine ake sharan zaka fito waje ka gyara.
Ba ma haka ba, ba ma haka ba. Kana ganin a matsayin mu na 'yan arewacin
Jihar Zamfara ta fi koma
Haka ne.
Najeriya ko a matsayin mu na 'yan arewacin Najeriya, dole ne sai mun fara kallon mukamomin da ake bamu beyond siyasa. Ko da shike a federal character system
Ma'ana Na ina jin ka.
karya. Yawa, ba na me kenan.
Federal Character Commission kake nufi?
Federal Character Commission.
Na fahimta, okay.
Ya karya wayannan abin da Ka'idojin da ƙungiyar dattawan arewa ta yi aiki a kai, saboda kowane state ana ganin cewa ya kamata ya cika gashin kanshi, a nemi menene na state din.
Ƙa'idoji?
Instead a ce an ce arewacin Najeriya, a matsayin ku na arewacin Najeriya, ga abin da ake so a baku, mu kuma ga cewa ake ya mana daidai, a kai kaza zuwa kaza, a kai kaza zuwa kaza, a kai kaza zuwa kaza. Ina ganin rashin wannan ya ƙara ta'azzara damuwar shugabanci a arewacin Najeriya.